Abu ne.
Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Matakin Nasara a Rayuwa, wanda SK Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi, wanda bayan mun karrama Alhaji Salisu Haruna Soso, wanda aka fi sani da CEO So and So Textile, yanzu kuma za mu yi interview da shi a karo na biyu, inda za mu ji daga bakin shirin. Kai daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka a karo na biyu da kuma sunan kamfani da hada-hada da kamfani yake gudanarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ni ne Alhaji Salisu Haruna So and So, wanda nake da kamfani na atamfofi da leshi da shadduna da sauransu.
To ranka ya daɗe, a karo na biyu za mu so mu ji ɗan taƙaitaccen tarihi na kamfani da kuma hada-hada. Kamar yadda muke gani, wani atamfofi, wani irin nau'in atamfofi kuka fi kawo, ko kowane iri kuna ciki?
Eh, wato abu yanzu mukan yi shi daidai da zamani saboda mu faranta wa abokan hulɗarmu, mu faranta wa abokan hulɗarmu. Idan kwastoma ga kalar kayan da yake so ko ɓangaren anko da sauransu, to yakan ba da samfur nan take a bugo su cikin ikon Allah, a zo a daidaita ya ɗauki kayan shi. Haka kuma ko da za mu yi namu na kasuwa, shi ma mukan yi shi mu fidda design masu kyau, wanda alhamdulillahi mafiya kwastoma mafiya yawa in sun gani ba sa iya bari, abun yakan ba su sha'awa su tsaya mu kasuwanci da su.
Ya yanayin capacity na kamfanin kun haɗa da sauran kamfanonuwa?
Alhamdulillah, kamfaninmu yana samun capacity sosai sakamakon kyautatawa da kuma fahimtar juna da muke samu da kwastomominmu wajen yi musu kaya masu inganci.
Ta ɓarin ci gaba, wane ci gaba da nasarori wannan ka samu kamfani ya samu tun kafa shi?
Kin san ita rayuwa duk biyun tare suke tafiya, da ci gaba da akasin nasara da akasin haka. To alhamdulillah, tunda Allah ya kawo mu yau ake ta wannan faɗi tashi har zuwa wannan lokaci da muke ciki yanzu.
To, ranka ya
An sami nasarori da dama wajen samarwa da matasa aikin yi da sauransu. Tunda mu Allah ya sa mukan yi kishi da wannan, muga dai al'umma kowanne ya zama wani abu ya ginu. Da kasuwanci muka taso, to haka mu ma muke renon na ƙasa su ma su taso da haka.
Ko aƙalla adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfani, duba da cewa ba iya matasa ne a ciki ba?
Eh to, matasan nan alƙalaman su sai mun duba, insha Allah.
A ƙiyasi kana ganin za su kai mutane nawa ne suke aiki a ƙarƙashin kamfanin nan?
A ƙarƙashin wannan kamfani ake ce miki sai mun yi list ɗin ma'aikatan namu na kamfani, saboda wasu na attended, wasu kuma saboda wannan yanayin ba zo sun yi attended mun ga adadin alƙalaman da wanda ba su attended ba.
Me yake kawo muku koma baya, wala Allah ko a yayin shigo da kaya daga ƙasashen waje ko kuma a nan gida, a nan cikin kamfani?
Koma baya a game da shigowar
Kaya, shigo da kaya.
A komai yana tafiya successfully in dai za ka bi doka, ka yi oda, ka je ka biya duty ko ka ba ɗan clearing ya biya duty akan doka, in Allah da za ga kayan ka ya zo cikin nasara.
To mai girma ciyaman, wani albashir kake da shi wa kwastomomin ku? Wala Allah a iya Kano kuke dealing da kwastomomi ko ya abin yake?
A mu kamfaninmu ya wuce Kano, ya wuce Najeriya, ya shiga Afirka ma. Rijiyoyin nan duk ƙasashen da ka sani a Afirka nan, alhamdulillah muna mu'amala da su, muna da kwastomomi a wurin. Haka cikin faɗin Najeriya nan, alhamdulillah muna da kwastomomi a wurin. Muna musu albishir kuma insha Allahu kamar yadda na faɗa akwai sababbin odoji a tafe na wannan shekara.
Ta fannin kayayyaki, ko za ka faɗa mana kaɗan daga cikin product da kuka fi kawowa na fannin atamfofi? Ko kowane irin atamfa in dai an zo kamfanin nan za a same ta?
Mukan kawo wax, sannan Holland, Cote d'Ivoire, Delita da sauransu. Hatta kuma mu ba mu bar masu ƙaramin ƙarfi ba ma, abubuwan da suka danganci roba duk mukan kawo waɗannan.
Kenan dai kowane irin, ba wai iya kayan manya ba, ko da mai ƙaramin ƙarfi ma kukansa ya ƙare a wannan kamfani.
Ai mu duka kowa namu ne.
Mai ƙaramin ƙarfin shi ma so muke ya ɗaga ya zama mai babban. Shi sa ban bar shi a baya ba, shi ma muke yin nasa.
To ranka dai, za mu so mu ji cikakken adres ɗin kamfanin nan da kuma lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
To, adireshin ɗin yana na a Kantin Kwari, Fage ta Kudu, a layin 'Yan Nono, namba 82, bayan gidan Balaroki, Kano.
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Lambar waya ita ce 070 7 0 070 4500111.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Alhaji Salisu Haruna Soso, wanda aka fi sani da CEO So and So Textile. Kowane irin nau'in atamfa kake so, in dai ka zo kamfanin nan, insha Allah kukanka ya ƙare.
A garzayo Allah da za mu share muku kuka.
Walau Glita, Holland,
Kuma ga an sai da atamfofi ma da muke gani.
Ai wasu ma ba a gansu ba.
Kowane irin nau'in atamfa, insha Allah in dai ka zo kamfanin
Insha Allah.
Ga wanda ma ba 'yan Najeriya ba, ga sunan, ya sunan ta?
Ai na gaya ma kantin kenan wannan.
Kowane irin. Za ka samu kawo kaya don farin cikin kwastoma.
Nau'i daidai gwargwado muna ƙoƙarin kawo wa kwastoma Don samun farin cikinsu.
Kuma ba a iya Najeriya suke dealing da kwastoma ba, kama daga duka Afirka, Nijar, kamar Chadi, duka za ka samu kayan
Afirka, Nijar, kamar Chadi, aka ƙetara Sudan ma sukan zo.
Za ka samu kaya cikin aminci da kwanciyar hankali, kamar yadda kuka ji daga bakin mai girma ciyaman. Insha Allah in ka zo kamfanin nan, sai ka kwana da burin ka dawo. Za ku samu kamfani a lambobin waya kamar yadda kuka ji daga bakin.